Sunanka?
Sunana Usman Umar.
Kai dan mazauni wani gari ne?
Ni ɗan Soba ne.
Soba wace jiha?
Jihar Kaduna.
Me addininka?
Musulunci.
Kana da ilimin boko?
Ba ni da, ban yi boko ba.
Kana da ilimin Arabiya?
Ban yi makarantar Arabi ba.
Sunana DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander, IGP Special Tactical Squad, Niger State Command, under the command and supervision of Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Yusuf Kwalo. Muna joint investigation ne kan harkokin kidnapping da kuke a Kaduna. Ga other colleague ɗina da yaronsa shi ma da zai maku wasu tambayoyi, shi ma bari zai introducing kansa. Sunana DSP Hussaini Gimba, attached to Inspector General of Police Special Tactical Squad, Force Headquarters Abuja, under the command and supervision of DCP Kwalo Yusuf. Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi.
Na.
Kana so in maka da Hausa ne ko in maka da Turanci?
Ina so ka yi min da Hausa.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Usman Umar da aka fi sani da sunan Daji Direba a gaban kotu.
Na.
Shin kana da bayani da za ka yi kan garkuwa da mutane, wato kidnapping?
Eh, ina da bayani sosai.
Fashi da makami da kuma korar shanu?
Ina da bayanin da zan yi sosai.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne da kai da abokan aikinka. Ya sunanka?
Dauda Isa.
Kai fa?
Zubairu Adamu.
Ba tare da mu muna tozarta muku ba ne da ku yi bayani, amma duk abin da kuka ce muna recording naku ne.
Na.
Kuma shi zai kasance shaida a kanku a gaban kotu. Ka yarda?
Na yarda.
Dauda, ka yarda?
Na yarda.
Alhaji, ka yarda?
Na yarda. Na yarda.
To, ka yi bayani mu ji, ka fara bayani.
To, ni dai na fara ɗauke-ɗauke tun ina saurayi, misali ƙananan ɗauke-ɗauke, har haka ta sa na zama gidan yari a Ikara. To, bayan nan na zo dajin Rijana, dalilin wannan Alhaji.
Wani Alhaji kenan?
Alhaji Zubairu.
Alhaji, dalilin ka ya zo dajin Rijana?
Na haɗu da su Mai Daura, to nan muka ci gaba dai da yin kidnappers. Daga cikin waɗanda muka yi wanda ba zan manta ba, akwai wani mutumi da muka ɗauka aka ba mu miliyan 2. To da aka ba mu miliyan 2 ɗin nan, an bani 200,000 a ciki. Sannan mun ɗauki wasu mata su biyu, su ma sun yi kwana 2 a hannunmu, an ba mu 250,000, a ciki an bani 30,000. So bayan nan kuma mun ɗauki wani mutumi, shi ma an ba mu naira 700,000. So a cikin 700,000 ɗin nan an bani naira 100,000. To bayan nan akwai wasu 'yan mata da muka kamo, 'yan mata biyu da maza uku. A hannunsu gaba ɗaya abin da muka karɓa miliyan 5.5 muka karɓa a hannunsu. A ciki an bani naira 300,000 aka bani. So a ranar da aka kama waɗannan 'yan matan ne Nasiru ya harbi wani direba a ƙafa. So to bayan shi ma ya harbi wani ɗan sanda yana cikin mota. To sannan wurarenmu inda muke zama bayan dabanmu akwai wasu dabobi da yawa.
Akwai abin da kuka ansa wajen ɗan sandan da kuka harba ne?
Eh, an anshi kakin shi da bindiga.
Ina jin ka, kana maganan dabobi.
Suna hannun Nasiru.
Suna hannun Nasiru?
Eh.
To.
Sannan akwai dabobi banda namu, tunda mu daban mu ma bindiga uku ne kawai a daban mu. So ga su ma kana ganin su yanzu.
Wayannan cikin bindigogin da ke daban ku ne?
Eh, cikin su ne.
To shikenan, ina ji.
So amma idan aka samu sauran abokan aikinmu za a samu wasu tarin bindigun masu yawa.
Za a samu tarin bindigu.
Eh. To akwai 'yan dabobin da na sani kamar irin na su Razal yaron Kacalla Nasiru, akwai na Taurari. To waɗanda zan iya tunawa da su kenan sai namu.
To kai kaji?
Na ji.
Kaman shekara nawa yanzu kuke kidnapping?
Za a kai kimanin shekara 3 ba.
Akwai dawa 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 suke cikin naku ƙungiyan, kana iya gaya mana sunayensu?
Eh, zan iya gaya maka.
Dawa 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 ne ne?
Da Usman, da Alhaji, da Mai Daura, da Lawan, da shi Kacalla Nasiru, sai wani yaro ana ce mai Sa'idu. To ni dai iya waɗanda na sani sunayensu kenan.
Ka ji bayanin da ya yi?
Na ji bayani.
A dabanku dawa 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 ne ne, kuma duka ayyukan da 'yan uwanka suka ce kuna aikatawa kun yi?
Eh, mun yi. Akwai Usman, akwai Dauda, sai ni, sai Mai Daura, sai Ma'azu, sai Buhari, sai Kacalla Nasiru.
Amma
Sauran duk na mance, ban san su ba.
Ka mance sauran. To maganan kakin ga na sojoji da ke jikinku, ya kuke kuna samun su ne?
Eh, Manyan mu suke sayo mana su a kasuwa wajen 'yan gwanjo.
Nawa kuke sayan su?
Eh, suna sayo mana su a kan kuɗi za su kai 15,000. Da riga da wando da hula da takalmi.
Maganan bindigogi fa, ya kuke kuna samun bindigogin ku ɗin ga da harsasai?
Eh, bindigogi akwai mutumin da yake kawo mana su daga Jos. Muna sayan irin wannan AK 700,000. Bullet kuma muna sayan shi akan naira 1,000.
Kace daga ina ake kawo muku?
Daga Jos.
Meye sunan mutumin?
Eh, tsakani da Allah ban san sunan shi ba, manya na su suka san sunan shi. Ni dai ina gani yana zuwa musu da kaya.
Shi Bahaushe ne ko Bafulatani ko wani yare ne? Ko yare ne?
Shi mutumin Bafulatani ne.
Bayan haka nan, a bayanin da kai mana a rubuce, ka yi maganan wasu dabobi wanda yake kuna haɗuwa kuna taro na ƙungiya kuna meeting.
Yawa. Eh.
Kai muna son ka ƙara mana bayani a record, wasu irin meeting kuke, akan wasu 'yan sanda kuke meeting?
Eh, akan wasu manyan 'yan sanda ne masu yawo a wannan hanya.
Wani hanya kenan?
Hanyar Abuja zuwa Kaduna. Eh, kaman irin su Abba Kyari, irin su Kwalesu, irin su Hussaini Gimba, irin su Ali Soja, irin su Ali Kade.
Wasu irin meeting ne kuke a kansu?
Eh, irin meeting ɗin da ake yi, to idan sun same mu ba za su bar mu ba, mu ma mun same su ba za mu bar su ba.
To ka ji bayaninsa. Maganarsa akwai tabbaci?
Eh, haka ne maganar shi.
Alhaji, kai ka kai sa daba, kuma kuna haɗuwa ku yi meeting ɗin nan duka. Allah ya sawwaƙa. Za mu tsaya daga nan, za ku ci gaba da ba mu haɗin kai don mu ci gaba da biɗan sauran 'yan uwanku. In abin da ya kama za a wani video record muka samu wani part kuma, za mu zo mu ci gaba. Ko akwai wani magana kuma?
Ba magana.
Akwai jawabi kuma, Alhaji? Kai fa, akwai wani jawabi?
Ba jawabi.
Kai fa?
Ba wani jawabi.